حرف الألف.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أبى القلب إلا أن يكون متيما، حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليلة صارا منشدا، لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليل وجيرتي، نيام وجفني كالمذانب مغرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه، وأحسن بوصف البدر درا منلزما.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Yan uwa musulmi, mutanen Bauchi da wanda suka zo daga inda suka zo duka, masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, masoya Sheikh Tijjani radiyallahu anhu da khalifarsa, babban khalifarsa Sheikh Ibrahim. Gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan wuri. A wuri mai albarka, masallaci, a lokaci mai albarka tsakanin magariba da isha'i, ranar Juma'a, bayan mun yi zikirin Juma'a. Gode wa Allah da ya tara mu alherai masu yawa marasa iyaka. Na farko, Ubangiji ya yi mu ɗan adam, bai yi mu wasu duwatsu ko wasu itatuwa ko wasu ganyaye ko wasu dabbobi ba, ya mu ɗan adam. Ɗan adam ɗin kuma sai ya zan yana da imani yake samun karama. Inna akramakum indallahi atqakum. Mun gode wa Allah da ya ba mu imani. Kuma da muka samu imani sai aka sa mu cikin khairul bariyah. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shugaban dukkan annabawa, sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad. Allah ya ba mu musulunci, ya ba mu Alqur'ani a hannunsa, mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Sannan ko bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, ya zo da annabci gaba ɗaya, ba sauran annabci a bayansa, sai dai waliyai. A cikin waliyai ma sai da ya zaɓo mana waliyin da ya dukkan waliyai, ya ba mu, ya damu da shi, shi ne Shehu Tijjani da ɗariƙar mu, alhamdulillah. Sannan kuma ba mu zamani da Shehu Tijjani ba, sai Allah ya haɗa mu da babban khalifansa sahibul faida, Shehu Ibrahim, Ka gana da Allah da azahar, ka wanka, ka shirya, ka gana da Allah da la'asar, haka magriba, haka isha'i. Wanda ne ganawa da mai ƙasar su ma babban mutum ne, balle mai ganawa da Allah gaba ɗaya. Almusalli na ji rabbahu. Domin gode wa Allah. Da ka samu tauhidi shi ne addinin gaba ɗaya, kuma an kira ka bawan Allah, an gaya maka don me aka zaɓe ka aka sa ka wani babban sahu, to sai a gaya maka ayyukan da za ka yi wanda za su tabbatar maka da abin da aka baka ɗin. Kai sallah, to a samu shaida na ɗaya cewa wannan abin da aka baka naka ne, tauhidi, kaɗaita Allah, addini Islam. Da ka yi sallah ka gana da Allah, to sai Allah ya ɗora maka aiki wanda za ka je ka yi a maimakonsa. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi. Ciyar da bayin Allah da dukiyar Allah. Da ciyar da bayin Allah da dukiyar Allah, shi wakilin Allah ne cikin yin haka. Ko da mutum bai samu noma wanda ya isa zakka ba, bai samu dabbobi wanda suka isa zakka ba, bai samu kuɗi wanda suka isa zakka ba, duk abin da aka yi zakka baka samu ba. To ai kai musulmi kullum kai mai zakka ne. Tun kana abu yake maka zakatul fitri, wato zakkan fidda kai, shi ma zakka ne a wurin wanda bai samu damar yin zakka ba. Kaga a nan an mai da kai wakilin Allah wurin ciyar da bayin Allah dukiyar Allah. In dai wannan matsayi ga tauhidin da ya baka fifita a cikin halitta, khairul bariya, ga sallar da baka ganawa da Allah wa da Allah, ga zakka wanda mai da kai wakilin Allah cikin ciyar da bayin Allah dukiyar Allah. In ka zo wannan wuri, idan lokacin Ramadana ya yi kusa, sai Allah tambaye ka, ka ji daɗin abubuwan da na yi maka? Na halicce ka, na sa ka ɗan adam mai karama, ba ɗan adam dabba ko itace ko dutse ko ganye ba. Ka ji daɗi? Mu ce mun ji daɗi ya Allah, muna godiya. Sannan na hawo da kai, na mai da kai fada na, muna ganawa da kai kullum sau biyar. Ka ji daɗi? Sai ya Allah, mun ji daɗi, mun gode maka. Sallah kenan. Na mai da kai wakili na wajen ɗaukar dukiyata a maimakon na kana rabawa bayina, zakka kenan ko sadaka. Ka ji daɗi? Sai mun ji daɗi ya Allah, to mun godiya. To abin da ya ɗauko ku daga inda kuke ya hawo da ku ya kawo ku har nan shine Alƙur'ani. Alƙur'ani na saukar da shi cikin watan Ramadana ne, ga watan Ramadana ya kusan dawowa. Saboda haka ina son ku maimaita godiya ta in dai kun ji daɗin abubuwan da ne muku. Godiya yadda za ta zama, shi Alƙur'ani da ya hawo da ku ya kawo ku nan, Jibrilu ne ya kawo, Jibrilu mala'ika ne. Annabi ne ya fassara shi sallallahu alaihi wasallama. To da rana ina so ku yi kama da Jibrilu wanda ya kawo Alƙur'ani a cikin abin da kuke iyawa. Wato mala'iku ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, ba sa bacci, ba sa da iyalai. To ka zama haka a cikin abin da kake iyawa. Banda cin abinci da rana, banda shan ruwa da rana, banda zuwa wurin iyali da rana. Duk waɗannan abubuwa ka kame kai kama da mala'ikan da ya kawo Qur'ani. Har zan ɗora maka cewa in kai fitsari azumin ka ya karye don mala'iku ba sa yi ba. Ba zan ɗora maka in kai bayan gida azumin ka ya karye don mala'iku ba sa yi ba. Ba zan ɗora maka in kai bacci azumin ka ya karye don mala'iku ba sa yi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba a ɗora wa mutum wani abu sai gwargwadon wanda yake da ikon yi. Idan dare ya yi kuma kai kama da annabin da ya fassara Qur'ani. Wa tanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin, ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Yawan sallah, yawan nafila, yawan tahajjudi, da dai har watan Ramadan ya kare kana kama da ayyukan manzon Allah. Da rana kuma kana ayyuka, kana kama da halin Jibrilu har watan ya kare. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم Kai zakka, Allah yana karɓa in ya ga dama. Duk inda kake in kai azumi, Allah yana karɓa in ya ga dama. Amma haji sai ka kai masa har gidansa Makka, garin da aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don magana mai na wurin. To wanda yake wannan matsayi shi ne yake kiransa ya haɗa arkanul Islami. Ba dukkan musulmi ba wanda bai kai wannan wurin ba. Duk musulmi ya kaɗaita Allah, duk musulmi yana sallah, duk musulmi yana zakka. In ba ya yi zakka ma, an yi masa zakka tun yana ƙarami, shi ma da girma ya yi da kansa, shi ne zakkar da kai, zakkar goro. Kuma duk musulmi yana lafiya to zai azumin watan Ramadana. Kuma duk musulmi in bai samu zuwa haji ba, duk lokacin da ya ga masu tafiya haji ya kan ce, to mu ma Allah kai wata rana, mu ma Allah kai wata rana, Allah sa mu ƙarfi, Allah kai wata rana. To wanda ya wannan aiki ya haji ya gama, Allah ya karɓa. Don niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mu'mini ta fi abin da mu'mini ya aikata. Shiga aljanna da za mu wa kanu ya amaluna. Za a shigar da mutane aljanna sakamakon ayyuka na gargari da suka yi. Gama yake ayyukan kidayayyu ne, idan sun yi aljanna kuma ba a fitowa, to idan aiki ya ƙare, lada ya ƙare, zaman mai za su yi aljanna? Ai muna ganin yadda masu gidajen haya suke yi, in kuɗi ya ƙare sukan kori mutane su musu gidajen su. Da kai da yi aljanna, gwargwadon ladan aikinka ya ƙare, zaman mai kake yi? Ai zaman da yake yi, shi tuntuni baya da niyyar fita daga musulunci, shi da musulunci har abada ne. Tun da yake niyyarsa kullum shi da musulunci har abada ne, to da wannan niyyar ya shiga aljanna, to in ya shiga aljanna zai zauna har abada saboda wannan niyya. Niyyar mu'mini khairun min amali. To duk musulmi ya je kenan, ya je haji, ko da yawarsa ko da niyyarsa. To bayan nan kuma kar ka sake, alherin Allah yana da yawa, ba ya iyaka, kai ta nema, sai a ɗora maka yin nafilfili, nafilfilin tauhidi, yawan zikirin Allah, yawan karatun Qur'ani. Nafilfilin sallah, kowa ya san nafilar sallah. Nafilfilin zakka, sadaka, taimako, gina masallaci, gina makarantar musulunci, da tausayawa abin tausayi. Nafilfilin azumi, kowa ya san nafilar azumi, azumin Alhamis da Litinin, azumin kowane wata sau uku, azumin Rajab, azumin nisfu Sha'bana, ga dai azuzuwa wanda suke na nafila, kowa ya san su, kowane musulmi. Nafilar haji kuma komawa bayan ka yi na farilla guda ɗaya. To da ka yi waɗannan, sai Allah ya girmama ka, ya ba ka ƙarfin balaga, har ka zo mu jin ƙamshin waliyai wanda suke sahunsu daban ne ga sahunka. Sahun yana can gaba da sahunka, su kuma sahun annabawa na gaba da nasu. Domin annabawa farkonsu, farkon lamarin annabawa shine ƙarshen lamarin waliyai. Farkon lamarin annabawa, sun ga annabi tare da imani, shi kenan sun zama sahabbai. Su sahabbai ba, da sun ga annabi da imani sun riga sun zama sahabbai. To, farkon lamarin su kenan. Su ko waliyai, wato yana cikin walittaka, yana cikin walittaka, har wata rana Allah sa ya ga annabi ƙuru-ƙuru ba cikin barci ba. Sai da sahabbai su gaishe. Ka ƙarshen lamarin waliyai shine farkon lamarin sahabbai. To haka Allah ya ajiye lamarinsa, kowane abu gaba ɗaya na halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban abin, shine shugaban annabawa, Sallah a Madina raka'a biyu, a wani gari sai ka sallah raka'a biyu fiye da 1000, sannan a baka raka'a, a baka gurgurdun sallar da kai a Madina. Dan abin da ya shafi, saboda haka ake ƙoƙari maza maza a bi sunnan manzon Allah, ma'ana sunnan manzon Allah hanyarsa ta rayuwa, ka kwatanta irin ta da ya kama ba za samu wanda ya gaba ɗaya ba don ba kamar sa. Kowa kwatantawa yake, abin da ya samu ya samu, abin da ya tsere masa ya tsere masa. Idan mutum ya balaga cikin musulunci, ya zama jin kamshin waliyai, to ba yadda ka zama mutumin da ya balaga ba zai ji daɗi ba sai an masa aure. To daga nan ka balaga na musulunci, ka zama jin kamshin waliyai, to dole ba dama sai ka shiga ɗariƙar waliyai kenan, don ka riga ka balaga. Idan ka ji mutum yana sukan waliyai, yana faɗin miyagun maganganu dangane da waliyai, to bai balaga wani cikin musulunci. Idan ya balaga ba zai iya ba. Kamar yadda ka sani, wanda ya balaga sha'aninsa daban da wanda bai balaga ba. Yanzu an haifi yaro yau namiji, an tambaya mai aka samu, aka ce namiji aka samu, Allah ya raya. To wannan namijin ka bari ya shekara 5 yana namiji, ka ɗauko ɗan uwansa namiji mai shekara 25. Mazaje guda biyu nan ka zamo ɗakuna guda biyu masu kyau, masu shimfiɗa mai kyau. Kowane namiji mai shekara 25 ɗin da namiji mai shekara 5, ka haɗa shi da wata mace irin matan nan masu ɗauke hankalin maza. Ka ce to a fara ku kwana nan, ga gado na ku ne, amma ku kwana kan gado duka ku biyu, amma kar kowa ya taɓa kowa har gari ya waye. To inda namiji mai shekara 25, to zai kwana lafiya wurin da aka wannan irin doka. Amma namiji mai shekara 5 ba damuwa. Shi kamar jiya ne, wannan matar ko uwarsa ce ko uwarsa ce ko ya bai bai ya ko ne. Amma shi wannan mai shekara 25 an haɗa shi da bala'i. Kuma ba wanda zai gaya masa, jikinsa ne ke gaya masa, don jikinsa yana da magneto da ba a jikin wancan namijin shekara 5. Saboda haka shi mai shekara 25 da ya ja masa wannan abu ya sani ya isa. Mai shekara 5 mai yasa wannan abu bai same shi ba, bai sani ba, bai isa ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wanda ya faɗaka cikin musulunci, yadda yake jin kamshin waliyai da ɗariƙunsu, yana jin daɗin ya riske su, ba zai daidai da wanda yake can baya ba. Saboda haka ne ke shiga ɗariƙun waliyai. Alƙur'ani ya karantar da mu akwai wasu waliyai na Bani Isra'ila wanda da suka yi zamani tsakanin zamanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka yi wani mugun sarki mai tilasta mutane su yi bautan gunki, yin gunki a kashe ku. Sai wasu samari bai su kan ba za su bauta gunki ba, ko za a kashe su. Rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha.
Januwari ne shekara 300 daidai. In lissafin Muharram ne shekara 309, saboda bambancin da ake samu. A cikin dogon zamanin nan, ba su sha ruwa ba, ba su yi kishirwa ba kuwa. Ba su ci abinci ba, ba su ji yunwa ba kuma. Allah yana jujjuya su, wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimali. Idan gefen dama ya gaji, Allah ya juya mutumin zuwa gefen hagu. In gefen hagu ya gaji, juya gefen dama har shekara 309. Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid. Karen su kuma na nan yana kwanciya kusa da ƙofar kogon, ya miƙe ƙafafuwansa na gaba. To su ko waliyai, wanda abin da ya sa ba su ji yunwa da kishirwa ba, ba su mutu ba, saboda sun yi karama ne. To shi kuma kare ba me yasa? Shi ma karen karama zai yi? A ai ba karen banza ba ne, karen waliyai ne. To wani kare ya bi waliyai na zamanin Bani Isra'ila, ga karamar da ya nuna shi karen. Ya zamaninka mutum ba kare ba, ɗan adam mai tauhidi, mai sallah, mai zakka, mai azumi, mai hajji, ya samu dama ko da niyyarsa ya zo ya bi waliyan, kuma bai bi su hakan nan sululu ba. Mu waliyin da muke bi, wani waliyi ne wanda aka ɗauko shi daga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wai aka ɗauko cikin gari musulunci ba. A'a, cikin gidan Annabi aka ɗauko mana shi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu jikan manzon Allah ne ta wajen nasab. Haka Sidi Abdulkadir shi ma jikan manzon Allah ne. Yanzu ka lissafa Shehu Tijjani zuwa ga Annabi, za ka samu sunaye 26 kamar haka. Shehu Tijjani mai ɗariƙar ɗan Muhammad, ɗan Mukhtar, ɗan Ahmad, ɗan Muhammad, ɗan Salim, ɗan Abdul Eid, ɗan Salim, ɗan Ahmad, ɗan Ahmad, ɗan Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Idris har yanzu, ɗan Ishaq, ɗan Ali Zainul Abidin, ɗan Ahmad. Ahmad ne shi ne farkon wanda ya fito daga Madina, saboda rigima ta taso tsakanin 'yan siyasan Bagadaza da sharifan jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi yaƙi, suka yi gudun hijira, suka bar Madina. To shi Ahmad ya fito Madina, hijira tana da shekara 145. Wato bayan shekara 1000 da shekara 5 aka haifi Shehu Tijjani a ƙasashen yamma. Shi Ahmad ɗin nan ɗan Muhammad Nafsu Zakiya ne. Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil ne. Abdullahi Kamil ɗan Hassan na biyu ne. Hassan na biyu ɗan Hassan na farko ne. Hassan na farko ɗan Ali bin Abi Talib ne. Daga wata matar Fatimatu Zahra, yar wane ne? Yar Annabi Muhammad. To wannan shi ne Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya Annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya Annabi suke kin sa. To da mun gode wa Allah da Allah ya ba mu soyayyarsa, ya mai da mu almajiransa. Misali da muka zo da Shehu Tijjani, muna da labari sahihi kai waliyin Allah ne. Kuma mun karanta Qur'ani, kare ma ya bi waliyai, Allah ya zaɓe cikin karnuka ya nuna karama. Saboda haka muka zo za mu bi ka, kuma mu samu karama da irin ta karen nan. To domin wa in za a bi ni yayi sharadi, zan faɗi sharadi ko zan ba da aiki. In an yarda sai yarda a bi ni, in ba yarda ba ba zai yarda a bi ni ba. Muka ce ai mun zo kenan, faɗi abin da kake so ka faɗa. Sai ya faɗa mana sharuɗansa na ɗariƙarsa, dukansu daidai da musulunci ne, ba saɓani. Ya shiga ba a fita. Shi ana shiga da musulunci da niyyar fita? Sharadi na farko kenan. Dama domin Allah bai ce a shiga ɗariƙar a dole dole kowa sai ya yi ba. Ya ce da واذكروا اسم ربكم بكرة وأصيلا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بكرة وعشيا، wani wuri بالعشي والإبكار, wani wuri amma ce إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Wanda ya ga dama da kuma hanya zuwa ga Allah Ubangijinsa.
Da wata ɗariƙa ba, ko bai yarda ziyarci wani waliyi ba sai wanda yake cikin ɗariƙarsa, shi ma yana kama da wancan. Ziyarar waliyai ai ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, balle Shehu Tijjani ya hana wajibi. Sannan kuma kulawa da sallah, a yi ta cikin jama'a in an samu, girmama iyaye, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, sannan ba a shan taba. Wannan kaɗan kenan daga cikin sharuɗan da in an bayar an karɓa sai a ba da ɗariƙa. Yanzu ka wannan sharuɗan sai to ga aiki. Kullum ka yarda ka yi istighfari 100 da safe, 100 da yamma, salatu annabi sallallahu alaihi wasallam 100 da safe, 100 da yamma, la ilaha illallah 100 da safe, 100 da yamma. Ka yarda? To mun yarda. Ko za ku taru, wannan kan kowa shi kaɗai zai yi, ba jami'i. واذكر ربك في نفسك, kai kaɗai, tadarru'an wa khifatan, kuma ka yi alwala, ka zo gaban Allah ka zauna ba magana, ba shan ruwa, ba yi komai sai wannan zikiri na istighfari da salati da la ilaha illallah. Wa dunal jahri min alqawli, kuma ka karanta a gobe ba a bayyane ba. Bil ghuduwwi wal asali, kuma ka riƙe wannan wurdi safe da yamma. Wa la takun min al-ghafilin, kar ka wani da kanka cikin rafkanannun bayin Allah wanda ba sa ambaton Allah, nasullah fa nasiyahum. To wannan shine sharadi, wannan kuma shine aiki. Kuma ran juma'a ku taru ku yi zikiri a rana ta faɗi, kamar yadda muka yau. In kun yadda, ni ma na yadda ku bi ni. Kuma ku yadda ku tafi abin ku. Kuma ya mun yadda. Wannan shine bin ɗariƙun waliyai. Duk wanda ya ce abin ba shi da kyau, sai ka sake tambayar mutum, ka ko san abin da ka ce ba shi da kyau? A'udhu billahi minash shaitanir rajim shine ba kyau? Bismillahir rahmanir rahim shine ba kyau? Karanta alhamdu wanda sallah ba ta yi sai da ita innan shine ba kyau? Istighfarin da kowane bawan Allah, Allah ya umurce da yayi, ko da baya zunubi, annabi baya zunubi, amma Allah ya ce wastaghfiru innahu kana tawwaba, shine ba kyau? Salatin annabi wanda Allah ya da shi da mala'iku su ne wa Allah annabi salati, kuma ya gayyaci mu'minai su zo su yi wa annabi salati tare da mala'ikun tare da Allah, shine ba kyau? Ko kuma la ilaha illallah, mutum baya za mu su sai ya karanta la ilaha illallah. Ko kuma a ka bi malami ya nuna maka hanya Allah, wattabi' sabila man anaba ilayya, shine ba kyau? Menene ba kyau ciki? To duk wanda ya ce dariƙa ba ta da kyau, to mutum da ya faɗa shi ne ba shi da kyau. Don ya raba ka da istighfari da salatin annabi da la ilaha, zai samu abin da ya sa ka. Zai koya maka kafirta musulmi, zai koya maka kafirta iyayenka, zai koya maka zagin iyayen annabi, zai koya maka kafirta ma waliyai. Ya raba ka da istighfari da salatin annabi da la ilaha, ya koya maka miyagun abubuwa. Saboda haka da ake shiga da waliyai, ko wannan abu ba ka san shi ba, Allah ce kar ka yi magana a ciki. Ka tambayi waɗanda suka sani su maka bayani. In ka gamsu shi kenan, baka zo ka je ka riƙe inda kake. Wannan shi ne ɗariƙun waliyai wanda muke jin labari, ko da suna yi mu kenan, ko da suna ce ba kyau wancan kenan. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Duk soyayyar manzon Allah ba ta yiwuwa sai zuciyarka ta gyaru. Sai ka gyara zuciyarka, ka wanke ta, sannan kake jin daɗin yi wa annabi salati bayan ka yi istighfari ka wanke zuciyar. Sannan za ka ji daɗin yin faɗin la ilaha illallah bayan ka yi istighfari ka wanke zuciyar. To wannan abubuwa suna ke kira su ɗariƙa. Na farko shine musulunci gaba ɗaya, shine tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. Na ƙarshe na ko shi ɗariƙun waliyai wanda Allah ya yi umarni a yi amma ba ce dole ba. Wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Ya ga duka zikiran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila. Idan Allah ya ma zikiri, zikiri mai yawa, kamar yau ne zai ishe shi. Ai ba wanda ya iya, ba wanda ya iya, sai dai kai kai gwargwadon abin da kai. Allah ba zai kosa da masa Ibada ka kosa. Allah ya ce mu ambace ni ambato mai yawa. Sai muka duba muka ga a cikin awa 24 ya wajabta mana sallah biyar. Sallah biyar ɗin nan, kowace guda ɗaya za mu yi da cikin minti 12. A cikin sallah azhar da alwala da sallah duka minti 12 ya ishe ka. La'asar haka, magariba haka, isha'i haka, asubahi haka. Minti 15, minti 12 sau biyar nawa kenan? Awa ɗaya kenan. Wai awa ɗaya cikin awa 24 kalilan ne ko kabiran ne? Ai Allah ya hana yi mutum yi kalilan. Yace halin munafukai wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba za ambatan sunan Allah sai da kyar su yi kaɗan, in sun ga abin tsoro ko sun ga abin mamaki. Saboda haka, alhamdulillah, mu da muke cikin ɗari mu ne mu gode wa Allah. Muna fatan wanda bai gane ba Allah ya gane da shi. A cikin wannan taro, idan akwai wanda bai shiga ɗariƙa ba, ina yi masa nasiha ta yan uwantakar musulunci, dan Allah ya shiga ɗariƙa nan ya ji irin daɗin da muke ji kenan. Idan mutum zuciyarsa tana cike da wasu abubuwa iri-iri, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, in ya kwanta ba zai bacci ba, sai damuwa ishe shi. Ya tuna wannan ya kawo masa damuwa, ya kawo wancan ya kawo damuwa. Kafin wani lokaci sai ka ji an kai shi Indiya, ko an kai shi Amerika ba lafiya, ko an kai shi Egypt. Da amma wanda yake ya gyara zuciyarsa da yawan istighfari, da yawan salati annabi, da yawan salati annabi, zuciyarsa ta samu lafiya, ko lafiya lau, ya kwanta ya barci da lafiya lau ko a bakin hanya. Saboda haka, wani lokaci ka riga wajen Allah ya ƙoƙari ka riga ya samu wani alheri. A tabbatar da cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ke so kansa. Allah wanda ke so wa ɗan uwan mu da suka riga ba ɗin nan shi ne wanda muke so wa kanmu. In mun yi istighfari, mu rabu da shaitan, mu rabu da zunubi. In mun yi salati annabi, Allah da fallarsa ya shigar da mu da annabi. In mun yi salati annabi, annabi kansa zai ɗauka ya miƙa fadar Allah, sai ka ji wani wani la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani ya fi maka dukiyar duniya, ya fi maka mulkin duniya. Idan akwai wanda bai shiga ba, da Allah ya daga hannu ko da dandan ne ya daga hannunsa ba, ya dai riga ya daga hannu, kuma zan ba sharadi ba da riga ya zurna. Ɗariƙar Tijjaniya da wani da ba cikin karatuna, Allah ya ce yana son ta, yana son wani ta, inna la yuhibbu tawwabina, at-ta'ibuna dhanbi kama la dhanba lahu. Mai tuba wa Allah sau 10 ko sau 20 ko sau 30 sunansa at-ta'ibu al-ba'ibu. Amma mai tuba wa Allah kullum sau 230 sunansa al-tawwabu. Wancan ya rabu da zunubinsa mai yin tuba wa Allah ba da yawa ba. Amma mai tuba mai yawa ya samu soyayyar Allah, inna la yuhibbu Gani wato tabarma ta ji labarin taba ta zauna a kanta. Ita kuma tabarma sai ta ba wa dambu labari, labarin dambu kuma yi wa madara labari, duk ma labarai suka ji. A lokacin da kwalbar giya aka zarta giya cikin dambun, ba za a yi abin nan ba, za a yi wannan mayin ba. A ce kenan sharrin taba ya fi sharrin giya. Kuma masu taban ai wasa suke mata. Masu kulla taba in sun gama kullawa ai jefa da suke, suna haɗiyewa ne, su haɗiye ku gani mana. Idan an dafa ganyen taba aka sa masa sukari ya zama shayi, kowa ya sha ba zai zauna lafiya ba. Saboda haka shi ya yi sa wannan maganar taba cikin sharuɗansa. To duk wanda ya yarda da wannan sharadi a cikin masu ji na wanda da ba su ga dariƙa ba, amma sun yi yau za su ga dariƙa, zan maimaita in na ɗauka ba a bari cika alƙawari ne, ba a dawo da wani dariƙa, ba a gyara masu wani ya zama da cikin Tijjaniya. Za a kula da sadakar cikin jama'a, za a gina wa iyayen musulmiya, za a yi jami'ar wani jami'ar cikin jama'a, ba a shan taba. Duk wanda yadda da wannan sharadi, duk inda yake na ba da yake so Tijjani ya tambayi wanda suka iya su gaya masa lazimi da wazifa da zikirin juma'a da shirin jama'a. Duk wanda ya zo na kuma ya dariƙa, domin an jaddada mana gaba ɗaya. Alƙur'ani ya ce duk inda musulmi suka taru kamar yadda muka taru nan, to a ce annabi yana cikin mu. Wa da mu annabi kuma rasulullahi. Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi fiikum rasuluhu wa fiikum rasuluhu. Annabi kuma ya ce almar'u ma'a man ahabba. To duk inda muka taru haka, annabi yana cikin mu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda annabi yake kuma Shehu Tijjani yana wurin. Duk inda Shehu Tijjani yake kuma Shehu Ibrahim yana wurin. Za ka kenan duka mun samu tajdidi duk inda muka taru, ko mun roƙa ko mu roƙa ba. Masu karɓa kuma na ba su ɗariƙar yanzu yanzu nan. Bismillahir rahmanir rahim. Idan akwai wasu ‘yan tambayoyi da zai iya amsawa, sai ya miƙo su kafin mu tashi.
Ya kamata.
Ta.
Mutum da dama zai iya magana yana lazimi da safe?
A ko lazimi da safe ko lazimi da yamma, ba za ka yi magana ba sai ka gama. Shi ne ma'anan uzkur rabbaka fi tadarru'an wa khifatan, ba yin magana, ba shan ruwa. Sai dai uwar mutum ta yi masa magana ko uban mutum ya masa magana ko mijinta ya masa magana. Ƙwarai kuwa.
Ina matsayin mutumin da ya ce shi duk inda ya ga masallaci zai je yi sallah?
A kai masa wa'azi ka ce in ya ga masallaci wanda suka yarda kowane musulmi musulmi ne ya bi su sallah, amma ya ga masallacin da suke kafirta musulmi kada ya bi sallah. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala ce ya kafiru wa qad wa bi aduma. Duk musulmin da ya faɗa wa ɗan uwansa musulmi kafiri, to mutum biyun nan yanzu nan ɗaya zama kafiri. Wanda aka faɗa masa kafiri in ba kafiri ba ne, to wanda ya ce masa kafiri ya babban laifi, ya karyata la ilaha illallah da wannan mutumin ke yi, ya ce ba da amfani. Ya karya sallah biyar da wannan mutum ya ce ba da amfani. Haka zakka, haka azumi, haka haji in ya taɓa yi. Saboda haka duk wanda ya ce wannan abubuwa ba sa mai da mutum musulmi, to shi ma shi ne kusa da kafiri ko shi ne. Ta yawai.
Kallon Mutum wanda ya zo ana wazifa, to ya zo ya samu jawhara ne kamar biyu ko uku.
A. Eh. Eh. Eh.
To kafin ya cika sanasa sai aka tada sallah na isha.
Eh. Eh. Eh.
Zai ya karasa zai zo ishinsa da farko ko tsayawa?
A'a, idan mutum ya zo ya tarar da ana wazifa, sai ya kiyaye a ina ya same su. A cikin istighfari 30 ɗin nan ne, ko cikin salatul fati 50 ɗin nan ne, ko cikin la ilaha illallah 100 ɗin nan ne, ko cikin jawhara 12. Duk da ya san inda ya same su, saboda in sun gama nasu shi kuma zai ciko abin da yake kansa. Garin ciko wannan sai aka yi kama za a yi sallah, sai ka riƙe carbinka.
Ba dama ta yi tafiya. Alaikum salam. Na? Wanne yake? Albaqiyatu salihatu raka'o'i ne guda biyu wanda manzo Allah ya ba da fa'idar su a babbansa Abbas. Abin da ake fatiha ake karantawa, a kawo maka sura a dora ko a kawo wasu ayoyin Qur'ani a dora. Idan an gama sai ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar sau 15. Ya yi ruku'u, a ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar sau 10. In an yi sujada a yi sau 10. In an dawo an zauna a yi sau 10. An koma sujada a yi sau 10. In an taso ba za a miƙe ba sai an yi sau 10 sannan a miƙe. Da an miƙe sai a kama karatu Fatiha da sura ko Fatiha da ayoyi. Idan an gama sai a karanta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar sau 15. A cikin kowane tsayuwa, a tsaye bayan Fatiha da sura sau 15 ne, amma kuma kowane canji aka samu sau 10 10 ake yi har ka yi raka huɗu. Inda da ne ke sallama bayan raka biyu, inda rana ne da ka ta ya sai ka sake tashi. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da fa'idar su, za su gafarta mutum zunubinsa na farko da na ƙarshe, babba da ƙarami, da na ganganci da na kuskure, na koyi da na bayyana. Ake lalle mutum ya samu damar yin su kullum, in bai samu ba kowace shekara, in bai samu ba kowane wata, in bai samu ba kowane mako, in bai samu ba yi dai kafin ya rasu. Saboda na
Wanda yake kawo mutum ɗan dariƙa ko ba tare da shi a ko'ina.
Kuma yana karo da yan dariƙa, ya aka yi dan dariƙa ne kuma yake dan dariƙa ta wuri bai san ba abin da yake ba kenan. To ne wani waye kuma karɓar da ya ce wai wanda ya ƙari ya istighfari 100, wanda ya rage kuma ciko abin da ya rage ɗin ya zama istighfari 100.
Wai wancan masu tambaya, wai ɗan hakika ne ga suna wazifa amma suna kawo suna ga ya ɗan dariƙa, wai masu wai wanda ba sa su gane.
Eh, ko yan hakika, wato masu yin hakika da ake kira yan hakika, yadda aka ce mana mutane ne wanda bala'i ya same su, sun shiga dariƙa, sun tarbiyyar ta koyi da yan dariƙa suke yi, sun yi tarbiyya sun yi usuli, amma kash aka yi rashin sa'a suka je sun da suka yi usuli, sun gano yanzu babu halal ba haramu, kowane haramu ya zama halal gare su. Suna danne matan mutane, suna wasa da sallah, suna yin abubuwa marasa kyau, wai ai cewa kaza haramu wani hijabi ne, sun kuma sun riga sun musu hijabi. To wannan kafirci ne. Yadda zai Ibrahim yake masu masa kirari wanda suka sani na ce masa in takun aliman wajadta uluman, in takun aliman wajadta uluman wafaqatha fi sunnati al-anqar fa haramun bihi yakunu haramun wa halalun bihi yakunu halal. Ce ilimin shi Ibrahim bai saba da ilimin malamai duka duka ba, ilimin da daidai yake da yadda suna ta tabbatar. Abin da Qur'ani da suna suka ce halal ne, shi Ibrahim ya ce halal ne. Abin da Qur'ani da suna suka ce haramun ne, shi Ibrahim ya ce haramun ne. Ka ta ga almajiran da amma ka ce kai a wurinka haramun halal ne, to ba a cikin dalika. To dai ba ce kuma ya ridda. Duk ba ya kai shi Ibrahim da shi Tijjani wani a ya kare ta Allah da annabi ne, Allah ne ce kaza haramun, annabi ya yi sama. Tun da lokacin yanzu ya zama halal saboda in ji wani annabi. Mu dai na mu Ya ce maka halal ne. Kaga ya take da ya bar hanya annabi. Hakika masu hakika nan ta kafirai ne, ba musulmi ba ne. Duk wanda ya ce haramun ya zama halal gare shi ya yi da ya zama kafiri, ba ruwan mu da su, ba ruwan su da mu. Waye kuma? Aha. Waye? Ne da ni ban ji abin da ba. Eh, eh. Hukuncinsa maza maza ya nemi muƙaddami ya masa tajdidi, kar kuma sake yin wannan kuskure na barin zikirin juma'a.
Wani ne yake cewa, wani ɗan izala ne yake cewa duk time da yake cewa in za ka yi addu'a ba za ka yi tawassuli ga waliyai ko da annabawa ba. Sai nake tambayar sa har da annabi ne yake cewa ya suke ce masa ba ka yarda da Qur'ani ba ma gaba ɗaya.
To Qur'ani me ya ce? Ya karanta mana abin da Qur'ani ya ce. Sai abin da Qur'ani kamar ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah. Bayan kun samu tsani kuma kar ku kwanta ku huta ba, ku ta ƙoƙari yadda aka nuna muku yi haka. Tsani zuwa ga Allah na farko malamai wanda za su koya maka wankan janaba da alwala da sallah. Sannan in ilimin ka ya wuce nasu, ka je wajen malaman da za su baka ɗariƙa. Sannan in ka wuce nan, ka je wajen baka azkar, kai tarbiyya, kai usuli. Shine neman wasila zuwa ga Allah din kenan. Kuma Alqur'ani ya ce mana: wa law annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da mutane za su ɗebo zunubansu, komai yawan zunubinsu, in sun zo wurinka suka nema a wurinka, ka nema musu gafara a wurina, na riga na musu gafara. A duk wanda ba ya ganin darajar annabi ai ba zai mutu musulmi ba. Duk wanda yake ganin annabi mutum daidai mutum ne da kamar kowa, amma an aiko shi ya isar da aika, to wannan ba zai zama musulmi ba. Ko yadda annabi ba kenan. Duk inda Allah ya ambaci kansa sai ya kawo sunansa, Allah wa rasulu, lillahi wa rasulihi, billahi wa rasulihi, amma sai ya ware ta ya bai da annabi cikin sauran mutane, to wannan kusan ridda ne. Na? Na? Da menene? Eh? Me zan hutu? Me zan hutu? Ko ina tusa cikin sallah? Ina ce hutu da Hausa tusa kenan. Eh? To sai me? Menene bambancin tsakanin su sauran musulmi? Wannan zama julusul istiraha, Hanafiya kowace raka kai sai ka dan dakata kamun ka tashi. Ba sai raka ta biyu ba. Kowace raka in ka zo sai ka yi ɗan zama kaɗan kamun ka miƙe ka tashi. Ko ba ka sallar su ta bacewa. Mu ba da yake ba wa yi maka Malika ba ce sallar mu ta bacewa. Me yasa ke neman rikici?
Wanda ya shekara 4 ba ya iya yin azumi saboda ulsa, kuma ba ya da abin da zai ciyar.
Ko shekara 40 ya yi ba ya iya yin azumi, an ɗauke masa. Ina da abin ciyarwa ya ciyar, in ba ya shi shi kenan. Ba a yi wani jira. Dole wani yi magana sai gaya mini. Abdul Muttalib, kakan manzo Allah Abdul Muttalib, sunan da kenan Abdul Muttalib.
Ko ta Shehu Ibrahim ko ta Shehu.
Lawan da layan da kuke sawa?
Eh, shi ne wasu wai suna maganganu a ciki, wai me yasa ake sawa?
A to kai ka taɓa ganin nasa? Kai da dole ne da ka gani nasa, da ka ga Shehu Ibrahim din ya sa. Kuma sa wannan hoto a wuya yana nuna cewa mutumin ƙarami ne bai girma ba. Da ya girma ba zai sa wannan abu a wuyansa ba, hoton Shehu da hoton wani makaddami. Kuma in an je garin maganganu, shi mutumin da ya maka inkari ka ce maka kai ka sa wannan hoto ba da niyan kana bauta masa ba, da niyan kana son mai hoton ne shi yasa ka sa shi a wuya. Shi ma ai akwai wasu hotuna a cikin aljihunsa wanda yana son su ya sa ya bar su aljihunsa. Dukkan mai sallah in mutumin Najeriya ne, in ba matalauci ba ne, za a samu hoton da Azikiwe a aljihunsa, za a samu hoton Awolowo a aljihunsa, za a samu hoton mutane guda biyu a jikin wata farar takarda. To za a samu da yake yanzu ta abu da ya zo ƙaramin kuɗi ba sosai ake samun sa a hannayen masu kuɗi ba. Da wannan hoto da yana da hukuncin ba ta sallah ba ta wani abu da idan za ka yi sallah sai ka kwashe kuɗin ka duka ka ba da su ajiya a samu gajiya wannan don kar ka shiga da hoto. A jiki idan hoto a baka ta wani da hoton musulmi ne, idan hoton Sardauna mai tan kenan musulmi ne, ai hoton Azikiwe na Kirista ne. Ka yi sallah ma da hoton kafiri a cikin aljihun ka bai ba da kuma wani ka yi sallah da hoton musulmi wani. Da. To sai wai.
Akaram Allah irin wa'annan
Eh.
Da ya gama zaginsa, da ya gama zage-zagensa waliyai, sai ya shigo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A'a. Eh. Eh. Eh.
Kai kuma saboda zafin wannan zagi sai baka ce sallallahu alaihi wasallam, shi kuma mai hukuncinsa?
Eh. Eh.
Saboda zafin wannan zagin da ya yi baka ce sallallahu alaihi wasallam ba.
Eh.
Me hukuncin wannan aka rama?
Jama'a zai mu yarda kenan. Allah ya saka muku da alheri. Bakin mu da suka zo Allah kai su gida lafiya. Allah ya kiyaye su, Allah ya taimake su. Allah ya bar ci gaba cikin harkokin su. Kowanne mu yana da bukatarsa wanda yake faɗa da wanda baya faɗa. Allah ya biya mana. Kuma kan muna da bukatu wanda muka tuna da wanda muka manta. Allah ya biya mana. Ƙasar mu ta da Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan bala'i yake da yake zuba a cikin Najeriya na bumabumai da bindigogi, mutanen Najeriya sun ka jawo kansu. Domin Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyi na, na sanar da shi zan yaƙe shi. To ai ko Amerika ce ta ce tana da wasu mutane a ƙasar ku za ta yaƙe su. Kun kare balle Allah. Allah yana gaba da wasu mutane zai yaƙe su suna cikin ƙasar mu. Muna tare da su cikin state ɗaya, kuma local government ɗaya, kuma gari ɗaya, kuma anguwa ɗaya, kuma gida ɗaya. Ina zaman lafiyar mu? Ba don muna yawan istighfari da yawan salatin annabi da yawan la ilaha illallah ba, da bala'in da zai sauka a Najeriya da ya fi na Somali. Saboda waɗannan masu zagin waliyai, masu gaba da waliyai. Allah yana yaƙan suna cikin waya za mu yi. Dole sai mun yawan istighfari. Allah ya ce wa ma kana Allah yu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibuhum wa yastaghfirun. Allah ya ce jama'a musulmi, matuƙa annabi yana cikin su, Allah ba zai masu azaba ba. Matuƙa kuma annabi ya je barzakh, to in dai suna istighfari Allah ba zai masu azaba ba. To muna istighfari. Kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa mutum yana zama yana tare da annabi. To muna salati ya zama tare da annabi kenan. La ilaha illa Allah ya ce la ilaha illa ismi man dakhala inna min al-azabi. La Ta